'Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. Ina mai neman afuwa bayan ɗaukar lokaci mai yawa da muka yi bamu sake haɗuwa a sabon bidiyo ba a cikin wannan channel ta Musa Usman Fasaha TV. So yau na zo muku da bidiyo wanda 'yan uwa da dama ne suke so a yi musu bidiyo a kai. Yau bidiyon da zan muku bidiyo ne akan yadda za ka hana kowane ne ya sa ka a cikin group, musamman a WhatsApp. So wannan abin yana da matuƙar amfani domin na samu tambayoyi da kuma neman ya ake a yi hakan da yawa a cikin mutanen da suke wannan channel tamu. So don haka kai tsaye zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ka bi ka hana kowa ya saka a WhatsApp group, har sai dai idan da yardar ka ko ka so ka shiga, sannan sai ka shiga WhatsApp group ɗin nan. So kai tsaye mu shiga cikin bidiyon mu ga yadda hanya mafi sauƙin da za ku bi ku hana mutum ya sa ku a cikin WhatsApp group shine kamar haka. Za ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, ga WhatsApp nan ina ƙoƙarin in shiga. Kun ga da mutum ya shiga WhatsApp, a nan gurin ga wani ɗige-ɗige guda uku nan. So sai kawai ka danna. Idan ka danna wannan ɗige-ɗigen, sai ka zo gurin settings. Ga gurin setting nan, kana shiga gurin settings za ka ga nan gurin mai alamar mukullin nan inda aka sa account, privacy, security, change number. Sai ka shiga kan account ɗin. To idan ka shigo nan, sai ka zaɓi inda aka sa privacy. Ga privacy nan daga sama na farko. Kana shiga privacy, sai ka yo can ƙasa, za ka ga nan gurin ga wani guri nan za ka ga an sa group. To inda aka sa group ɗin nan, sai ka danna kansa kamar haka. So a nan gurin za ku ga abubuwa zaɓi kamar guda uku. Zaɓi na farko shine everyone. Idan ka shiga everyone, ka cike everyone, yana nufin duk wanda yake WhatsApp, ko kana da lambarsa a cikin contact ɗinka ko baka da ita, ko a wani group ya tsince ka, kawai zai iya ɗaukar ka ya kuma jefa ka cikin wani group ɗin yadda ya ga dama, saboda ka ba shi dama. Sai kuma na biyu shine contact. Ma'ana zaɓi na biyu shine, idan ka zaɓi na biyu, shine duk wanda kake da lambarsa a cikin wayarka, to yana da dama, ka ba shi izinin ya ɗauke ka ya sa ka a wasu group ɗin duk da ya ga dama. So sai zaɓi na uku na ƙarshe shine my contact except kai my contact except, ma'ana duka waɗanda suke a kan wayata in banda. To idan ka tashi, sai ka shigo kan wannan na ƙarshen, kana dannawa za ka ga daga nan gurin ga wani guri nan inda na sa hannuna, za ka iya dannawa kamar haka. Kun ga haka ne deselect, haka ne selecting ɗin duka masu contact ɗina, sai in abun nan ɗinsu. So idan na marking ɗin duka wa'innan contact ɗin nawa, na dawo baya haka, to haka yana nufin ba wanda zai iya sani a group. Ko da mutum yana da lamba ta, ba zai iya sani a group ba. Kuma ko da ni ma ina da lambarsa, hakan yana nufin ba zai iya dai sani a group ba, kuma ko da ba shi da lamba ta ma haka, har sai dai idan turo min da link ɗin group ɗin yi ta message, sannan sai in danna link ɗin group ɗin in shiga ta ra'ayina. So wannan shine hanyar da zaka bi ka hana kowa ya saka a cikin WhatsApp group. Fatan kun amfana da bidiyon nan. Kun kuma manta dai mana liking da sharing da subscribing. Na gode.